أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da kudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau 18 ko ga wannan wata mai albarka na Ramadanan wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 18 ga watan uku na shekarar miladiya 2025. Muna nan dai a Suratun Nur. Za ka goce a kyamara. Bismillah. Za mu tashi aya ta 35, Suratun Nur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya mai albarka yana son ya bayyana mana duk abin da ka gani daga hasken Allah ne. In kaga kana da imani, to Allah ne ya haskaka zuciyarka ta karɓi imani. Allah ya ce Allahu, lallai Allah Maɗaukakin sarki, nuru samawati wal ardi, shine mai haskaka sammai da ƙasai, mai haskaka sammai da ƙasai. Hasken rana Allah ne ke haskaka ta daga hasken shi, da hasken shi. Hasken wata Allah ne ke haskaka watan, yake ɗosa nama watan daga hasken shi. Hasken taurari ma haka. Duk wani haske da kake gani a doron ƙasa ko a cikin sammai da ƙasai, hasken Allah ne subhanahu ta'ala, shine mai haskaka shi.
Hasken Allah ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ake iya gani, shine wanda na faɗa. Hasken fitilu ne su rana, taurari, duk wani haske, gari ya waye kaga haske ko ina. Allah Maɗaukakin sarki shi ke haskakawa. Sannan akwai haske alma'anawi wanda yake spiritual ne, wanda ba a ganin shi. Ma'anawi ne, shine hasken imani. A cewa ne ya samu kanshi a hasken musulunci, ya samu kanshi akan hasken imani. Ai Allah ya haskaka ma wane, ya haskaka ma wane. Duk waɗannan hasken na zahirin da ake gani da irin wanda yake cikin zuciya, Allah ya haskaka ma zuciya kaga ta karɓi imani, mutum ya musulunta, duk irin wannan hasken duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Mathalu nurihi, misalin irin wannan hasken Allah da yake haskaka ko ina da shi, musamman ma haske irin na imani da Allah yake shiryar da mutane zuwa gare shi, hasken imani, hasken shiriya. Allah ya haskaka mutum ya riƙe gaskiya, ya haskaka mutum ya riƙe amana, ya haskaka wa mutum ya riƙe tauhidi, ya iya bambance shirka da wannan hasken tauhidin, kaga ya kauce wa shirka. Ya haskaka wa mutum da hasken sunna da zai iya gane ta dalilin hasken da ya gane bidi'a ya nesance ta. Ya haskaka wa mutum da wannan hasken da zai iya bambance tsakanin ɓata da shiriya, kaga ya kama hanyar shiriya ya kauce wa ɓatan. Kwatankwacin irin wannan hasken, Allah ya ce kamishkatin, wato kamar wata kwantena, wani abu ne mazubi, kwantena. Shi kanshi wannan kwantena ɗin, ɗan mazubin nan, haske ne yake sheƙi yake yi shi a karan kanshi a matsayin shi na kwantena. Sannan fiha misbahun, sai aka zo aka sanya wata irin fitila cikin wannan kwantenan. Shi kanshi kwantenan tun kafi a sa fitilan ma yana sheƙi, yana ƙilli, yana walƙiya. Sai aka zo aka sa fitila a ciki, aka sa fitila a ciki. Ita kuma wannan fitilan da aka sanya ta a ciki, kaga dole hasken kuma ya ƙara sheƙi. Ita kuma fitilar fi zujajatin, an sanya ta a cikin wani irin kwalba, shi ma kwalban yana nashi irin sheƙin mai zaman kansa. Ya tarar da wata kwantena da take sheƙi mai zaman kanta, sannan ga fitilan an kunna ta, ga hasken wannan shi ma fitilan haske ne da yake zaman kansa. Sannan kuma azzujajatu ka annaha kaukabun durriyun, shi wannan glass ɗin da aka sa wannan a fitilan a ciki, kai ka ce wani irin tauraro ne mai sheƙi. Shi man wannan fitilan fa yuqadu, ana kunna fitilan ne min shajaratin, da wato man wata irin bishiya, mubarakatin, mai albarka. Ita bishiyan daga nan ake extracting man da ake kunna wannan fitila da ita. Ita kanta bishiyar mai albarka ne, Allah ya yaba mata. Zaitunati, ita ce bishiyar zaitun. Duk inda Allah ya tashi ambaton bishiyar zaitun ɗin nan, za ka ga ya ambace ta da albarka. Subhanallazi asra bi abdi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Bishiyoyin da suke fitowa daga waje duk na zaitun ne. Shi yasa Yahudawa da suka yi occupying ɗin wuraren Falasɗina, sai su yi ta sassare bishiyoyin don tsaba mugunta, sai su bar su. Kai, Allah la'anci ba Yahuda wallahi, bai yi ba ne kawai, bai yi ba ne, amma Allah ya kawo shi jarabawa ne ga mumunai. Wato sai sun bar bishiyoyin sun yi ga ƴaƴan nan yanda masu shi suna sa ran za su je su girbe, sai a zo a sare su, a sare su. Duk suka yi ta crepin ɗinsu, suna sare su, suna gina wa ‘'yan uwansu ‘'yan kama wuri zauna ko menene, suna giggina musu gidaje a wajen. Mutum ya je gabar katafilan ya tsaya su niƙe shi. Haka suka yi ta yin wannan abubuwan. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya ƙasƙanta su, ya wulaƙanta su. Kuma da yardan Allah ƙasƙancin ya fara kenan. Ba abin da ya zo ya dawwama, ba abin da wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
To Allah ya ce da man wannan bishiyar mai albarka ta zaitun, wanda bishiyar la sharqiyyatin, wato tana bata karkata zuwa ga yamma ba, gabas, wanda idan aka ce rana in ta fito haita abin nan, amma ta can ɓangaren ta ba ta samu. Wala gharbiyatin, bata karkata ta yamma ba, yanda in ranan ta koma yamma kawai abin nan. Sai Allah ya ce bishiyar a tsaye take a tsakiya, yanda take nuna sosai, ba irin nunan abin nan ba. Akwai wani nunan rana da ake cewa ‘ya'yan bishiya suke, he ka ga mangoro ya yi jama malam, sai ka hau ka taɓa sai ka ji shi kana gatsa, amma cikin ɗanye a ce nunan rana ne. To wannan ba nunan rana suke ba, nuna ne mai kyau, wanda ba wai zafin rana ne da in tana gabas ranan take ƙona su, ko kuma in ta koma yamma ta koma. A'a, bishiyar a tsakiya take, kan tudu, a tsaye a kafe, yanda ba nunan rana take yi ba, don a nuna maka man ya fito ne mai kyau. Ya kadu zaituha, wato man shi wannan bishiyar da ake kunna wannan fitilar da ita, shi man shi karan kanshi in ka ajiye shi a gefe sheƙi yake yi, sheƙi yake shi karan kanshi man. Ya kadu zaituha yudhi'u, wato zaka ga man yana dabda yana ta haske da sheƙi, walau lam tamsashu narun, ko da wuta bai taɓa man ba, shi kanshi yana ƙyalli man. Allah ya ce nurun ala nurin. Ku duba yadda haske ya tarar da wani hasken, wani hasken ya tarar da wani hasken. Mu duba kwantena ce ta farko, shine mishkat, tana ƙyalli da sheƙi. Sannan aka sa fitila cikin wani kwalban da yake sheƙi da ƙyalli. Sannan ga hasken fitilan shi ma yana sheƙi da ƙyalli. Sannan kuma man kunna wannan fitilan na man zaitun ne, wanda shi ma yana haske da sheƙi da ƙyalli, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To haka hasken imani yake, nurun ala nurin. Sai Allah ce yahdillahu li nurihi man yasha'u, haske kan haske, wanda Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga wannan hasken imanin, in ji Allah. Sai malamai suka ce wato shi musulmi mumini shi karan kanshi haske ne, sannan zuciyan shi da Allah ya halitta wani haske ne cikin gangan jikin muminin da yake da haske. Sannan sai Allah ya jefa hasken imani a cikin zuciyar da take da haske. Kun ga haske ya tarar da wani haske guda uku. Sannan bayan hasken ya zauna ya haskaka zuciyan, sai ka ga hasken ya gangaro zuwa ga gaɓoɓi. Sai ka ga gaɓoɓin su ma suna alkhairi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudghatan fa idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Yawa, idan akwai hasken imani yana sheƙi a cikin zuciya, dama zuciyar ta mumini ne, ita kanta zuciyar haske ne da ita, sannan ta tarar da gangan ƙirjin mumini shine kwantena da yake ɗauke da wannan, shi ma kanshi haske ne. Sai Allah ya jefa hasken imani, imani ya zauna shi ma saboda tsananin hasken sai ya riƙa fita yana komawa gaɓoɓi. Idan hasken imani da yake zuciya ya fito gaɓoɓi, sai kaga duk abin da gaɓoɓin nan za su yi alheri ne, haske ne. Sai kaga hannu ba zai taɓa kama ƙazanta ko kwalban giya ba. Sai ka ji abin da zai fito daga harce in zai yi magana daga zuciya mai imani wanda yake cike da hasken imani, sai ka ga haske ne ke fitowa daga harce. Sai ka ga duk abin da mutum zai faɗa, sai ka ga yana shiga kunne ya taɓa har zuciyan wanda ake magana da shi. Shi yasa ake cewa ne wallahi maganar shi daga zuciya take fitowa, shi yasa take faɗawa cikin zuciya. Amma mutumin da bai da wannan ɗan riya ne, he ka ga maganar shi daga leɓe take fitowa nan iya nan, ba ta fitowa daga zuciya, sai ta daki fatan kunne. Dama daga fatan baki ta fito maganar, sai ta daki fatan kunne kawai sai ta watse a iska. Amma da ta fito daga zuciya ne tsakani da Allah, ba a nufi wani duniya da ita ba, za ta fada direct cikin zuciyar wanda ake yi wa magana.
Ina fata an gane. Shi yasa zaka ji wani ku da an muku magana ya kaga kawai a fatan kunne kuke jin ta, kawai daga nan ta fada. To mai maganan galiban ba daga zuciya maganar take fitowa ba, ba ta fito don Allah ba, ba ta fito ba a nufi Allah da maganan ba, an nufi Allah da duniyan ne. Kan leɓe kawai ta fito, sai ta bigi leɓe a fatun kunne kawai sai ta watse. To amma irin wannan imanin daga can yake fito ya fada zuciyan wanda Allah ya nufe shi da shari'a. Irin wannan hasken, haske kan haske, haske kan haske, wa ya isa ya shiryi wani mutum zuwa ga irin wannan hasken hawa hawa in ba Allah ba? Shi yasa Allah ke cewa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nurin. Duk wanda Allah bai bashi wannan hasken ba, ba inda zai je ya samu hasken. Innaka la tahdi man ahbabta. Duk yanda mutum ya buga ya buga, hatta annabi an ce masa ba zai iya ba da wannan hasken ga wanda yake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine mai shiryarwa ga wanda yake so. Na annabi yayi magana kawai, yayi magana shikenan, amma Allah shine mai shiryar da wanda yake so. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi. Allah yana yawan buga wa mutane irin waɗannan misalan don su gane, su fahimta, su san komai daga Allah ne. Sai Allah ya so kafin abu ya kasance, in bai so ba ba zai taɓa kasancewa ba. Wallahu, shi Allah, bi kulli shay'in, ga dukkan komai, alimun, masani ne gare shi. Ina fata an gane ko? To wannan shine irin hasken da Allah yake guiding mutane, ke shiryar da mutane zuwa gare shi kenan. Ina ake samo hasken? A titi? Kana yawo kai sai ka samu wannan a titi, a kasuwa, a daji? Fi buyutin, a masallatai ne. A masallatai ake samun irin wannan haske na shari'a din. Ana samo hasken ne maza maza, kamar wani ne ya tambayi Allah, ya Allah, ina wannan hasken yake? Ina za mu samo shi? Ina za mu garza mu samo shi? Allah ce ana samun shi fi buyutin, a cikin ɗakunan Allah, su ne masallatai. Azinallahu an turfa'a, wanda Allah yake izini, ya yi umarni a riƙa giggina su a anguwanni, a riƙa giggina masallatai a ina? A garuruwa, a riƙa giggina su a duk inda aka samu taron musulmi. Kuna da wani ofis ne haka, ma'aikata ce, a gina masallaci a wajen. Kuna da wani base ne, a gina masallaci a wajen. Ko 'yan kasuwa ne, a gina masallaci a wajen. Duk inda kuke, anguwanni ne, a riƙa giggina masallatai a wannan wajen, in ji Allah, domin nan ne ake ɗosano irin wannan haske na imani ɗin. Don to kaje, to ina ne za ka je ka same shi? Sai a ɗakunan Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa in mutum ya shigo ɗakin Allah subhanahu ta'ala ya zauna, akwai mala'iku na musamman da suke tsaron wannan wajen. Mashtama a qaumun fi baitin min buyutin lahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffathumul mala'ikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu. Babu al'umman da za su haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, su ne masallatai, suna karanta ƙur'ani, suna ƙara wa juna ilimi, face sai natsuwa ta sauka a cikin zukatan. Sannan kuma rahamar Allah ta lulluɓe su a wannan wajen gaba ɗaya. Sannan kuma har ila yau Allah ya turo mala'iku su zagaye wannan wajen gaba ɗaya, suna tsaron sa inda sharri ba zai gilma wannan wajen ba. Sannan Allah zai riƙa nuna mala'ikunsa da suke cewa ɗan adam bai da wani abu banda liyufsida fiha wa yasfiku dima'a ko wa nahnu nusabbihu bihamdika. Allah zai ce to ga bayina ku duba. Allah yana mubahati, yana alfahari, yana taƙama wa mala'ikunsa da waɗannan bayin da suke cikin masallaci. Mu duba. To fi buyutin, ana samo wannan hasken da shiriyan ne a cikin ɗakunan Allah, wanda Allah shine da kansa ya yi izini an turfa'a, a riƙa gina waɗannan masallatan, wa yuzkara fi hasmuhu, a shiga a riƙa ambaton sunan Allah a cikinsu. Shine cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi, a riƙa ambaton sunan Allah. Duk wanda ya zo masallaci ba a surutu, a mai da masallaci wajen hira, a mai da masallaci wajen surutu, a mai da masallaci wajen zolaya, A mai da masallaci nan takala. A'a, duk wanda ya shigo masallaci menene zai? Ya zo zikiri ne, ya zo ambaton Allah ne subhanahu wata'ala. Wanda ya koma can ya ɗau ƙur'ani ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, ya yi ta haddara, ya yi ta hadda, zikiri ne. Wani ya koma gefe ya yi ta nafilfilu, ya yi ta sallolin shi. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah aw ila salati. A zo a yi ta ambaton Allah. Wani ya koma gefe ya yi ta karatun fiqh, ya yi ta karatun hadisi, wani ya yi ta hailala, ya yi ta istighfari. Wannan ita ce manufar da aka gina masallatai domin shi. An turfa'a wa yuzkara fiha ismullah yusabbihu lahu fiha. Zaka ga akwai bayin Allah da suke yawan tasbihi a ciki. Ba da mala'iku suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika ba wa nuqaddisu laka? Eh, mu muna tsarkake ka, muna abin nan. Dan adam bai da komai sai barna. To Allah ya ce yusabbihu lahu fiha, lahu fiha bil ghuduwi wal asali, safe da yamma. Akwai bayin Allah mumunai a masallacin nan suna tsarkake Allah, suna tasbihi, suna ambaton Allah, suna kabbara, suna hailala. Amma ba irin yanayin da muke gani ana yi na ɗaga murya a speaker ko a shimfiɗa wani, a kowa ya koma gefe ya yi ta yi. Idan aka zo darasi irin wannan sai a haɗu a aji a yi ta yi, ɗaya ya ƙari wani. To Allah ya ce irin waɗannan masallatan ne ake samo irin wannan hasken imani, irin hasken imani. Yanzu za ka ga masallaci fi sabila karatun da ake yi a majalisai tsakanin magariba da isha, duk masallatai za ka ga ana karatuttuka, galiban masallatan Ahlus sunna. A sa wannan littafin, yau akwai tafsiri wane, yau ranar karanta kaza ne. Dan Allah, ana biyan school fees in ka zo? Kafin ka shiga ana biya? Yanzu na inda muke tafsirin na ana biya? A ce ga yanda aka yanka, kowa in zai yi tafsirin nan ya kawo. Kai kwana na za ka yi? Ni kwana 10 zan ga fees ɗinka na sauraron tafsiri. Kai kuma fa 30, ga naka. Kai fa 20, ga naka. Ana yi? Duk wani darasin masallaci ba a biyan school fees. Ka zo ne kawai tsakanin magariba da isha'i. Ba uniform, ba uniform, ba mai tambayan ka kuɗin makaranta, ba mai sa ka frog jump, ba baje, balle a ce ma za a ƙaru, za a sayi baje, za a ɗinka uniform, za a babu. Ka zo ka saurara, ka sayi littafin da ake karantawan, duk gasu nan. Waɗansu masallatai ma akwai mutanen alkhairi da su suke sayan littattafan a rarraba bayan Allah. Amma ka samu 1 hour tsakanin magariba da isha'i ba a zama a masallatai. Da an yi sallama wani dama kaman a garwashi ya ɗora goshin shi. Put sallaman matasbihi ma a waje zai ƙarasa. Abun mamaki da ya matsa nan na heka ga ya zauna a can bakin titi, bakin titi ko kan benci ko menene haka, ko kuma kaga yana da waya a hannu kai yayi Allah Allah kawai, ya ga wani kira ya shigo, ko ya ji but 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 alert dai na text sun shigo, yana Allah Allah ya karanta, yana tasbihi ma yana haka, yana karanta text din. Yatsun haka yake amma hankalin shi yana karanta text. Amma wai da wannan zai je wa Allah lahira gobe kiyama a auna ya bashi aljanna. Hannun ne yake motsi amma attention din shi akan waya. Wannan kuskure ne malam. Ku riƙa koyon addinin nan, ku riƙa koyon addinin. Wani yana aikin office na gwamnati, yana bai da time sai magariba ya zo mana ya ji wani abu, ya ji wani abu. Nan ne ake ɗosano irin wannan imanin, in ji Allah. Shi yasa manzo Allah da na gaya muku shekaran jiya, farkon hijiran shi da ya koma Madina masallaci ya fara ginawa kafin ya yi tunanin gidan shi, domin shine center na unitin al'ummar musulmi. Nan ne center na menene? Na isar da dukkan sako ga mumunai. Ka haɗa jiki da junanka, ku haɗa ƙafa, ku yi sallah, ku ji sako iri ɗaya. A wancan zamani duk wani malami da kake ji, manya-manyan sahabai masu ilimin nan, wallahi a product ne na masallatai. Duk a masallacin manzon Allah suka yi karatu dukkansu, manya-manyan sahabai, manya-manyan malaman nan da suka yi wallafe-wallafe, duk a nan suka yi karatu, a masallaci ne dukansu. Fannunuka daban-daban a masallatai ne. Nan aka yi wa sojoji training, nan ake wa likitoci training, nan ake ɗaura aure, nan ne kotu. Je kotu gaban manzon Allah ya shari'a, babu wani ginanne waje, masallaci ne manzon Allah yake zama, nan ake yanka hukunci.
Idan za a tura manya-manyan bataliyon bataliyon, nan ne za a zo a bawa kowa tuta, a ce ga inda zai, ga kwamanda, a musu wasiya da nasiha, ga abin da ya dace a yaƙi, ga abin da bai dace ba, ga wanda ya dace a kashe, ga wanda bai dace a kashe ba, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. Duk daga masallaci ne duk wani abu. Shi yasa za ka ga maƙiya Allah ɗin masallatan suke targeting in sun samu dama a rusa ko a ƙona. Amma in ba haka ba, masallaci me a ciki? Me a ciki? Duk inda ake faɗace, mu duba yadda aka niƙe masallatai a Gaza ɗin. Duba lokacin Syria, lokacin Basharul Asad, yanzu ne ake dawa da masallatai. Da an toshe masallaci, an hana masallaci, sako ya daina shiga al'umman musulmi. Ga ya mun to, wane ne za ka je gidan shi to ka zauna a falon shi in ba ɗakin Allah ba? Da ka ce da Allahu akbar, Allahu akbar, shugaban ƙasa zai ce ni ake kira, gwamna zai ce ana kira na, minista zai ce ana kira na, ko ba haka ba? Kwamishina zai ce ana kira na, Senate, House of Reps zai ce ana kira na, kowa zai zo kuma a ƙasa zai zauna. Ba wani wanda zai ce aka rama kalla an kira mu Almanar, ba kujeru, ba ruwan sha. Sam da ka faɗi kalma. Shi yasa a ƙarshen kiran sallah ake ce Allahumma rabba hadhihi da'awati attama, ya Allah ubangijin wannan cikakken kira irin wannan, ubangijin kira, cikakken kira, ati Muhammadil wasilata wa darajatir rafi'a wa ba'asu maqaman was salatul qa'ima, ubangijin wannan sallan da za a tsaida yanzu. Kowa zai ji bai da natsuwa in ya ji an ce Allahu akbar, sai ya bar abin da yake ya zo tukuna. In ka cire Allahu akbar, kawo madadin kalman da za a sa yanzu da ka kira duk ga kowa ya zo nan, babu ita. Kuma in ba masallaci ba, gaya mu yanzu ka isa ka gayyaci gwamna gidanka ya zo ya shiga falonka ya zauna na minti 10? Sai ɗakin Allah, sai dai a yi mahaɗan a nan. Amma kowa yana ji da kansa, wani bai isa ya kira me a gidan nashi, shi ma ya isa me a gidan nashi. Amma ɗakin Allah fa, wala ko can ya gaba ya sahu ya ƙare babu abun nan, zai tsaya a can kan taburma. In ma ba taburma, ya zauna a kan siminti, ya san wanda ya kira shi. Rabba hadhihi da'awati tamma, Ubangiji wannan kira cikakkiya. A riƙa zuwa masallatai, ana sanin wani abu, ana sanin wani abu. Lokacin yana tafiya, ana wasting lokaci. Sai an je kiyama ka ga mutum yana ce ya laita ni a maidadin un gyara. Babu, babu time din. Allah bun ya mana muwafaka. Yaranka sun je makaranta da rana sun koma gida, kai kuma ka dawo aiki, Allah ya albarka, an samo na abinci, to kai ma ka zo kai awa ɗaya a masallaci, kai baba ka ji wani abu ka koma gida. A riƙa ji. Allah Ubangiji mana muwafaka. Allah ya ce rijalun, ga irin mutanen da suke cikin masallacin da ba masallacin kullum sai su yi attending, ba sa rabuwa da masallaci. Rijalun, waɗansu mazaje ne in ji Allah, la tulhihim tijaratun, wanda kasuwanci da business baya shagaltar da su ya hana su zuwa masallacin nan. Ciniki, harkan kasuwanci, wai lokacin sallah yayi a kira shi yana shago, yana nan ko yana office, ko yana wani business, ko yana wani kulla contract, da ya ji sunan Allah kai yana masallaci. Rijalu, waɗansu mazaje ne da la tulhihim tijaratun, kasuwanci, neman kuɗi, contract, shago ko wani business bai shagaltar da su, wala bai'un, ko saye da sayarwa, duk ba sa shagaltar da su an zikirillahi, ga barin ambaton Allah. By all means sai sun zo masallatan nan. Wa iqamis salati, ba sa shagaltar da shi wajen tsaida da sallah. A kira sallah wai yana nan yana shago suna ciniki, Allah ya ce ina. Haka nan ba sa shagaltar da shi wa ita'iz zakati, ga barin ba da zakka. In lokacin zakka yayi, maza maza zai cire haƙƙin Allah daidai wa daida, babu ƙwauro, sannan ya ba ma wanda Allah ya ce a bawa. Ya khafuna, me yasa suke wannan? Allah ya ce ai ya khafuna, suna tsoron yauman, wata rana mai zuwa ne, wanda ta taƙallabu fihi alqulub wal absar, wanda zaka ga zukatan masu wannan jikin ya juya, idonsu ya juya ya kada don bala'in tsoron ranar tashin alkiyama.
Shi yasa saye da sayarwa baya taɓa shagaltar da su ya hana su zuwa masallaci. Duk wani business, duk wani aikin office bai hana su su ajiye aikin su zo ambaton Allah a masallaci, su zauna a masallaci, su ambaci Allah, su tsaye da sallah. Kuma maza maza in haƙƙin Allah, lokacin cire haƙƙin Allah ya zo, suna cire shi. Kun ga waɗannan kenan. Kamar wani ne ya tambayi Allah, ya Allah, me yasa suke hakan? Ga dukiya ta zo, ga shi abin su batta su zo masallaci. Ya khafuna yauman, suna tsoron wata rana ce mai zuwa wanda ijo ke juyawa ke kaɗawa don tsoron wajen. Ka ga mutum a firgice, wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Su ne sahaban manzon Allah in the first abin nan ambato kenan. Sannan wajen ciyarwa ma ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wajen ciyarwa yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran. Innama nutimukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukar inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtariran fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Haƙurin da suka yi ɗin, Allah ya saka musu da aljanna. In ciyarwa suka yi ko suka yi alwashi, suna sauri su cika. In taimaka mutane, suna sauri su yi, su ce suna tsoron yauman abusan kamtarira, wata rana mai tsananin gaske mai zuwa. Inna nakhafu min rabbina, muna tsoron wannan ranar, shi yasa muke tanadi tun yanzu. Amma a kira sallah kana zaune kana kallon ƙwallo, ba ma abin da zaka samu kuɗi ba ne. Masu bai'un wa tijaratun ɗin an ce ma suna bari su zo masallaci, kai ko abin banza ma kake kallon da babu riba, amma ka kasa zuwa. Ana wasa da addinin nan fa. Ha, yasa Allah yake cewa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Mutane fa ba sa kimanta ni fa, ba su san ni waye ba ne da gaske ne, ba su san ni waye ba ne wallahi. Shi yasa ba sa kimanta ni, inji Allah, yanda na cancanta. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya ce to me yasa ya zaburar da su, ya musu haka, ya ba su irin wannan hasken, ya karkato da zukatansu da hankulansu zuwa ga masallatai? Allah ya ce na yi haka ne li yajziyahumullahu ahsana ma amilu, saboda in na tashi saka musu da lada da sakamako, in saka musu da mafi kyawun aikin da suka yi. Yanzu ka yi aiki ɗaya, Allah ya baka lada 10, bai saka maka da mafi kyawun abin da kai ba? Ka yi 10, ka yi ɗaya a baka 10, goman nan kuma a ninninka shi ya kai 700, sannan 700 na a ƙara ninninka shi ya zamanto ninkin ba ninki akan abu ɗaya da kai. Ashe Allah ya saka maka mafi kyawun da abin da kai. Ina fata an gane. Sadakan masara kai, sadakan tuwo da miya, kullum kana ciyar da abin nan marayu da miskinai da mabukata, tuwo da miyan kuka, tuwo da miyan kuka, tuwo da miyan. Ran da ka mutu Allah yadda da wannan aikin, ka je aljanna, tuwon nan da miyan kuka zaka tarar mala ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wanda tuwo da miyan kuka ne ya baka shi. Wala uzunun sami'at, kunne bai taba jin abin da ke cikin aljannan da ta dalilin tuwo da miyan kukan nan da kake renawa. Wala khatara ala qalbi bashar, zuciyar ɗan adam bai taba hararo irin abin da bai samu ba. Ka yi ɗan kaɗan ne, Allah ya ga effort ɗinka, sannan da ikhlasinka da sincerity, ya baka dindindin kana ce kawai. Wanda aka bashi aljanna ka an bashi mafi kyawun abin da shi ya yi. Duk abin da ka ba ɗan adam a nan, wataƙila awa 4 zai a cikin shi ya shiga bayan gida. In kunu ka bashi ko shayi, wataƙila ya yi awa 4 kawai ya fi tsarar da shi. Amma ka je ka ci abincin aljanna, shi akwai ana bayan gidan shi? Babu toilet a aljanna malam, babu wajen zagawa, babu wajen fitsari, babu. A ce akwai toilet a aljanna, akwai ai aljanna ba aljanna ba ce. Ka duba da inda ka shiga, amma ba jannatul, ba aljanna Allah ba ne. Ina fata an gane ko. Manzo Allah sallallahu ya ce mutum in ya ci abinci, ya ci, ya ci, ya ci duk abin da yake so, kuma Allah zai sanya ma wani irin ciki haka dai ba matsala, komai kake sha'awan shi sai ka ci din. Ba irin abincin nan ba da ka haɗa huɗu ka ci ɗaya sai ka ji sauran gasu nan kana kallon su ma mala, ka ce to in baida wa mai restaurant ɗin za a biya ni kuɗi na koya ne? A ce a no refund, ka saya an zuba, no refund. To kana ganin shi gashi.
Dai ka ta'a wannan kai haka. Ciki ya cika to. Ciki ya cika. Ku je ku tambayi masu azumi yanzu, wani yana na ya sai abubuwa bakwai ya ajiye, ce in an yi buɗe baki zai abin nan. Da ya sha kunun gyaɗa kaɗan kofi ɗaya da ƙosai uku, wallahi sai ka ga yana kallon wannan ɗin gasuwa zai bawa ne. Kai! Kuma da ya sayi su don shi kanshi, ka san ba zai sayi rigwagwa ƙasa ƙasa haka ba. To haka dai zai kalle su, haka zai kalle su, yana ji yana ƙi dai zai shirya ba wanda Allah ya tsaga rabon shi, shine almajiri. Wataƙila da ya san almajiri zai ba, maybe da bai sayi mai haɗaɗɗe iri wannan ba, dan kanshi ya yi wa. To amma ɗan aljanna Allah zai sanya mai duk abin da ya gani ɗin in ya aje zai iya cinye su. Kuma annabi ya sallallahu alaihi ce mutum ka ji yayi wata irin gyatsa daga ƙarshe in ya ƙoshin nan, ka ji kaman ƙanshin almiski ne ya gume wajen, shine madadin fitsari da bayan gidan. Kwata-kwata shine madadin fitsari da bayan gidan da yayi. Subhanallah, Allah sanya mu a wannan wajen. Mu yi haƙuri, ‘yar tsokan nan ta bar mu, ‘yar tsokan nan mu iya controlling ɗinta, ɗan zuciyan nan haka yake fa. Mu yi ƙoƙari mu yi controlling ɗin shi, za mu samu wannan alherin. Wallahi aljannan nan za ta samu. Domin annabi ce kullu ummati yadkhulul janna illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna wallahi sai wanda ya ƙi. Bai ce sai wanda aka hana ba, a'a shi ya ƙi. Ya ake yi ya Rasulullah mutum zai ƙi? Ce wanda ya bi ni, ya mun ɗa'a, ya mun biyayya, shi ya so shiga aljanna. Wanda ya ƙi mun biyayya da ɗa'a, shi ya ƙi shiga aljanna da kanshi. Kamar yadda muka faɗa kwana 3 da suke waje, Allah ya tambaya la tukallafu nafsun illa, menene ne da na ɗora muku a musuluncin nan da har ake gudun shi ne? Menene a sallan da baka iya zuwa masallaci? Menene a masallacin? Me na ɗora ma da ba za ka iya zuwa ka zauna a yi sallah da kai ka tafi ba? Ka zaɓi kullum a gida. Allahu akbar. Har ka gama, ka ɗauki remote maza ka abu na ko ka ɗauki waya. Haka ake ibada. Allah ubangi mana muwafaqa. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Allah ya yi haka ne don ya sakanta wa waɗannan bayin nasa da sakamako mafi kyawun abin da suka aikata, wa yazidahum, ya ƙara musu kuma min fadlihi, daga falalansa. Shine malamai suke ce a cikin wata innal ladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ya ba su aljanna, ya ba su har ƙari. Malamai suna cewa Allah zai ce duk ɗan aljanna ya gama tuna duk abin da yake so, ya ce Allah a bashi, duk za a bashi. Sai Allah ya ce ya kun gamsu? Su ce mun gamsu. A Allah ya ce akwai wani abu da su ce ya Allah babu wani abu, ai ka gama mana komai. Ya ce akwai wani, ya ce yarda na ya tabbata a gare ku daga yau babu wani fushi. Wannan shine ƙari. Waɗansu suka ce ziyadatu kabidil hut, za a duk in an gama ba su ni'imar aljanna sun gamsu, sai Allah ya ba su wani ƙari, kama wani ɗan gyara na hantan kifin aljanna, while irin na aljanna ɗin nan, shine ziyadatu kabidil hut. Mu dai Allah sa mu shiga kawai, ko man ma da ake kwatantawa ka shigan da ya kawai zaka gamu da shi mala, ba zai kwatantu ba ne kawai. Ina fata an gane ko? Wallahu yarzuqu, Allah shi yake azurta wanda ya so da irin wannan arzikin na aljanna, man ya sha'u, ga wanda ya so, bi gairi hisabin, ba tare da tsammani da zato ba. Ko kuma takan yi mutum ya ƙi zuwa masallaci, wai yana business, yana kasuwa, yana shago, can ɗin ya ƙi zuwa masallacin. To sai wanda ya zo masallacin ya zauna aka yi karatun aka idar, ya koma shagon ya fika alheri, ya fika customers kuma. Kai tun da aka tada sallan nan ko ɗaya bai leƙo ba, kai ma baka bar wajen ba. Shi wanda ya kullen ya dawo ya je ya buɗe, he kaga ya zo ya fika ciniki. Ai wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin ne, ba kai kake azurta kanka ba, ba dabaran ka ba ne, Allah ne ke azurta bayin Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min Allahi wa min tijarati wallahu Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wallahu khairur raziqina ko? Wallahu khairur raziqin. Wallahu khairur raziqin. Allah ce ni nake azurta, sai in riƙe customer in hana su zuwa. Ba su zo ba kana shago, ga masallaci ba ka zo ba. Kaga duniyan ba ta samu ba, lahiran ma ba ta samu ba. Sai wanda ya yi sallan ya samu lahiran shi, sai ya je ya buɗe ya samu kwastomomin, duk wanda ya zo nan zai yi, nan zai yi. Sai a barka a tutan babu. Shi ya samu fi duniya hasanatan ɗin, ya koma ya je wal akhirati hasanatan ɗin. Kai kuma la fi duniya ɗin wala fil akhirati ɗin, kana tsaka-tsaki. Yau da gobe shaidan ya ce ka je gun boka, ya aka yi wannan kwastomomi suke zuwa wajen shi? Sai ka je a cinye ɗan ragowan imanin. Kwastoma ya ƙi zuwa, imanin boka ya cinye shi, masallacin baka zo ba. Khasirar duniya wal akhirah, dalika huwa al khusranul mubin. Allah rufa mana asiri. Na kama Allah yana cewa ƙarshen ayan, ba dabaran ku ba ne ke azirta ku, ba ƙarfin ku ba ne, ni ne ke azirtawa. In nace ku bar wajen ku zo nan ku zo, in kun gama na unce ku koma nan ku koma. To Allah ya ce ka ƙi wai don kai za ka yi arziki, arzikin ba a hannunka yake ba. Mun ji sakamakon suwaye a nan mumunai ko? Bari mu ji kafirai kuma. Bismillah.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Na'am, yanzu Allah ya nuna mana irin hasken shi da yake haskaka wa mumunai, ya zuba musu imani da shirya a zukatansu. Ka same su kullum a cikin masallatai, kasuwanci da neman abun duniya bai hana su. Suna tsaye da sallah, suna tsarkake Allah, suna tasbihi, suna ambaton Allah, suna azkar, suna karatun Ƙur'ani, suna ba da zakka, duk don menene? Tsoron wannan ranar alkiyaman da take zuwa. Allah ya nuna mana irin sakayyan da zai musu. Su kuma wallazina kafaru, waɗanda suka kafurce wa Allah, suka ƙi yin imani, suka ƙi karɓan musulunci, suka ƙi karɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin aika aikan da suke a nan, Allah Maɗaukakin sarki sai ya kwatanta mana, za ka iya samun kafiri yana ayyukan alheri, kafiri ne, amma yana da foundation, Mike Peters Foundation, Mackenzie Foundation, suna da su Turawa. A duba wannan na scholarship ne, suna biya ma yara, suna kaza, suna kaza. Akwai wanda yake biloniya ne, ya ba da waƙafi, endowment na dukiyan shi, ya buɗe abun nan foundation na charity, ana ɗaukan abun nan mutane, ana kawo taimako. Wani ma a nan ka same shi yana gina boreholes kyauta a unguwanni da ake fama da su. To shi sai ya ga ai duk da cewa bai musuluntan ba, waɗannan ayyukan za su kai shi ya shiga aljanna. Shi kuma sharaɗin karɓan aiki shine mutum ya yi imani da Allah tukuna. Ai sai da aka ce shahadatu Allah ila illa wa anna, sai wa iqamus salati wa ita'uz zakati, sai ayyuka su biyo. To shi kafiri, in ji Allah, kafirai a amaluhum, ayyukansu, ladan ayyuka na ƙwarai da suka yi a nan, Yanda za su wayan musu gari a gobe kiyama kasarabin. Sarabun shine da turanci ana kiran shi mirage. Mirage wato idan kana tafiya akan kwalta miƙaƙƙiya mai tsawon gaske wanda ba kwana, can idan kana tafiya in rana tana kwalawa ya kaga kamar ruwa ne ɗan dam, kamar ɗan ruwa ne a wajen. Sai ya gamu da kuma mutum mai ƙishin ruwa, dama ƙishin ruwa ya kama ka sosai, ka kai wani irin level, sai ka hangi irin wannan kace alhamdulillah ga ruwa. Sai da ka ƙure gudu, ka ƙure gudu, ka ƙure gudu, kana zuwa waje ka gan shi fayau, ashe ga ƙishin ruwan, ga ƙarin gudun da kai ka ƙara wahalar da kanka, ƙishin ruwan ya ƙaru. Sai da ka je wajen kana expecting za ka kwankwada, ka kwankwada, ka kwankwada, ka ga sakamakon gudun nan da kai da sakamakon kishin nan da kai, sai ka samu wajen fawu ba komai, sai ka samu Allah a wajen. Aka ce daga nan he wutan jahannama. To shine a'maluhum, yanda sa suke sa ran ganin ayyukansu da sakamakonsu mai kyau a gobe kiyama, kamar mai kishin ruwa ne da ya hangi irin wannan ɗan ruwa-ruwan da rana ke abun nan haskawa aka gan shi, yanda yake sa ran ga ruwa yanzu alhamdulillahi ya warke ya huta, ya je wajen babu. To haka kafiri zai je gobe kiyama da zimman zai ga lada tsauni tsauni da zai kai shi aljanna. Shine kasarabin, kamar irin wannan, ya ake kiran shi da Hausa ne? Na? Kawalwalniya, ƙawalwalniya, ka ƙafun kenan. To ƙawalwalniya, ni ma na ƙaru, ina ce ku tafsirin ku bani in baku ne. Kaman ƙawalwalniya ne. Barakallahu fikum. Waje yana ƙyalle, ina jin daga ƙyalli ne kalman, yana ƙyalle da sheƙi da ruwa ma malam, sai mutum ya je. To haka yahsabuhu dhama'anu ma'an, wanda mai kishin ruwa yake zato, yake kyautata zato ruwa ne. Hatta idza ja'ahu, sai ya ƙure sauri da sa rai zai je ya kwankwada, lam yajidhu shay'an, sai ya samu wajen empty, babu komai, ashe ba ruwa ba ne. Sai wa wajadallaha indahu, sai ya samu Allah a wajen. Ya je kiyama don ya samu sakamakon da zai kai shi aljanna, sai ya samu Allah a wajen. Ya ce fawajadallaha indahu fawaffahu hisabahu, sai Allah cikita masa sakamakonsa cewa wutan jahannama za a. Mu duba a irin wannan situation ɗin, a cikin kishin ruwa ya je wajen zai samu waraka, zai samu ya kwankwada, sai aka ce kuma ga jahannama, ƙarin wahala kenan. Shi Allah wallahu sari'ul hisabi, Allah mai gaggawan sakamako ne, nan da nan an yi hisabi an gama kawai, nan da nan an yi hisabi an gama. Auka zulumatin, ko kuma ayyukan kafurai irin batan da suke ciki. Kun ga can Allah ya ba mumini haske ne, su kuma duhu ne Allah zai jefa a zuciyar. Can nurun ala nurin ne ko? Nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha. Nan kuma zulumatun ba'dha fawqa ba'din. Yace misalin kafirci da bata da duhun da kafiri yake ciki, ka zulumatin fi baharin lujjiyin, kamar mutum ya fada teku ne mai tsananin duhu, a tekun ma can ƙarƙashin ya lume, shi ma tekun ka samu ruwan hawa hawa, wannan yanki kan wannan, wannan yankin kan wannan, kafin ka bullo sama ka fito da kanka. To kamar haka ne kafiri ke cikin duhu, can ƙarƙashin teku, can duhu ne, sannan sama da inda yake wani ruwan ne, wani shi ma ya ƙara ma wancan duhu, shi ma wani akwai hawa na uku ya ƙara ma wancan inda yake duhun duhu duhu duhu. Yaghshahu maujun, wanda wani duhu yankin ruwa, igiyar ruwa yake ya lulluɓe wancan, shi ma sama da shi wani ya lulluɓe shi. Fauqa min fawqihi maujun min fawqihi sahabun, sannan sama kuma ga wani irin abun gajimare ya rufe tekun.
Idan kana tafiya akan teku ka kalle shi, zaka ga kaman wani cloud ne haka, kaman saman da ya sauka akan teku ya lulluɓe shi. To ta ya za a ce wanda yake can ƙarƙashin ruwa ya hangi haske a waje? To haka kafiri ya nitse cikin duhun ɓata. Zulumatun ba'duha fawqa ba'din, duhu ne wanda shashin shi yana saman shashi. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, da mutum zai sa hannun shi inji a haka inji Allah ya kalli hannun shi cikin duhun, ba zai ma ga hannun shi ba da yake tare da shi ma. Hannunka da yake manne yake ɗamfare da kai ma ba za ka ga tafin hannunka ba, balle wai ka har ka fito ka ga hasken da yake waje. To irin misalin duhun da kafiri yake cikin shi kenan. Waye ya isa ya fidda shi wannan duhun? Sai Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah ya ce wa man yudlillahu fala hadiya lahu, kawai wanda Allah ya batar ya dora shi a duhun nan ba wanda ya isa shiryar da shi. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, wallahi duk wanda Allah bai bashi haske na shiriya da imani ba, fama lahu min nurin, bai da imani, ba zai taɓa samun haske ba. Duk wanda hasken shi ba daga Qur'ani ya ɗauko shi ba, ba daga sunnan manzo Allah ba, wallahi bai da haske in ji Allah. To ga ya mun me zaka samu a Qur'anin da za a ce ka riƙe da ka zamanto mutum mai tarbiyya mai abin nan sama da Qur'ani? Yace duk wata shiriya da ake nemo ta da wani haske da ake nemowa, in ba daga Qur'anin nan da muka aiko annabi da shi ba, wallahi in ka riƙe shi baka da haske. Dawo Qur'ani kawai, ka dawo musuluncin nan. To Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah ya datar da mu, Allah ya tabbatar da mu akan hasken Alqur'ani. Allahumma amin. Lokaci ya bari mu koma tambayoyi. Na'am. Muna da takaddu guda uku a yau. Tambayar mu ta farko tana cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ina yi wa Imam fatan alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya, Allahumma amin. Don Allah game da karatun jiya, menene hukuncin saka gyale ga matan aure idan za ta fita biki ko unguwa? Wannan haramun ne, haramun ne, yawwa, domin ba jalbab ba ne, ba hijabi ba ne irin wanda Allah ya ce sa. Ko jalbab ne tufan mace ɗin mata da za ta sa wanda ake so sai ta cika sharuɗa guda tara, sharuɗa guda tara. Ya zamanto wannan hijabin da za ta sa daga kanta ya ja ƙasa mai kaurin gaske, ba wanda yake matse jiki ba, ba wanda yake shara-shara ba, ya zamanto mai faɗi ba mai matse jiki ba, ya zamanto kuma mai kauri ba shara-shara transparent yanda in mace ta wuce haske abun nan ana ganin jikinta ba. Ya zamanto ba yadi mai tsada ba ne, irin yadi mai tsadan nan da duk wanda suka san yadi in suka gani za su san lalle wannan tana da kuɗi ko ta fito daga babban gida mai kuɗi haka. Ya zamanto kuma kada ya kama da irin tufafin kafirai, duka yana nan sharuɗan. Amma mace ta sa gele shara-shara ta ya fashi a nan kawai ta abin nan, galiban mai sa gele ba za ta sa shi daga kai ba, nan a kafaɗa kawai za ta yafa shi, kaga bai kai sama ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya zamanto bai da ado, bai da fulawa, bai da ado da zane da fulawa da menene duk. Allah sa mu dace. Wai ita ma budurwa fa duka ɗaya ne malam. Yarka tun tana shekara 7 ka fara koya mata sa hijabi. Ba ga su ana kawo su makarantu nan ba, 'yan shekara 5, 'yan shekara 3 a sa musu hijabi, ai haka ake koyawa. Allimu auladakum as-salata li sab'in, koya ma yaran ku sallah in suka kai shekara 7, wadribuhum alaiha li ashrin, ku riƙa dan tattaba su da bulala in suka kai shekara 10. To yara ma mata tun a wannan lokacin duk abin da ya jibinci mata za a riƙa koya musu su ma yara mata. Ba ce mace wai in tana budurwa kar ta sa hijabi don ai manema ba za su gane mata, a'a ta sa, ta sa. Ai anguwanku an san yarwa ne, yarwa ne, yarwa ne, duk ana da labarinki. Ko niƙabe kike sawa manemi zai zo miki insha Allahu. Takarda da ta biyu tana cewa assalamu alaikum, ga 3,000 nan sadaka, a sani addu'a da ni da iyalina, Allah ya biya mana bukatunmu, Allahumma amin. Allah ya buya tawassulin da kai kuma Allah ya karɓa, Allah ya yi albarka.
Takarda ta ƙarshe tana ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai amfani, amin. Malam, a karatun jiya ka yi bayani akan in mutum zai shiga gidan wani sai ya yi sallama, an ba shi izini kafin ya shiga. Tambaya ta a nan shine, jami'an tsaro security da suke zuwa kamo mutane a gidajensu don sun zo shige, don da sun zo shiga suke yi ba tare da sallama ba, to su ba shari'a a kansu ne? Kuma in mutum ma'aikaci, menene ma'aikaci ne aka tura su irin wannan aikin ne za su yi? Eto shi criminal zai kamo, yana sallama zai gudu, ƙara ya shiga. Yawa shi wanda za a shiga gidan shi riƙa saman makan shi lafiya da zaman lafiya da bin doka da ƙa'ida. Shi kuma in ka je fannin ɓangaren security ko a shari'ar musulunci, shi ma za ka ga rule ɗinsu a shari'ar musulunci da ƙa'idodinsu da shari'a ta shimfiɗa musu daban ne. Da shari'a ta shimfiɗa musu daban ne. Kamar salloli biyar ɗin nan da muke, akwai wani yanayin da za a shiga ba a ruku'i ko? In ana sallar yaƙi akwai ruku'i, akwai sujada, ana yin ta ana gudu, akwai kallon alƙibla. To akwai yanayi da yake kama hukunce-hukunce sai su canja. Hukunce-hukunce sai su canja. Idan wani abu ya canja sai su canja. Kowane fanni ka karanta shi, da za ka zo ɓangaren security ka karanta wannan fannin da kyau, za a gaya maka duk irin waɗannan ɗin abubuwan da kake ganin saɓanin haka ne. Wannan mun karanta ne in ana zaune lafiya. Mu ɗauka yanzu kura ta biyo ka daga waje, in ka zo gida sai ka yi sallama uku. Na'am? Ko maciji ya biyo ka, ko ni kare ya biyo ka, ko mahaukaci ya biyo ka da adda, in ka zo sai ka tsaya ka ƙwanƙwasa sau uku, ko sufa za ka yi. To aka ga situation ya canja, sai ka zo ka yi tambaya, malam wai ni kan waɗanda kare ke biyo su ko mahaukaci ke biyo su ɗin nan su afka gida su ba sa sallama, wai su shari'an ne ta ce ta yi haka su yi haka? Kaga yanayi ne ke canjawa. To haka komai in ya zo ya canja, shari'a ta yadda a yi adjustment. Ina fata an gane ko. Duk fannin da ka karanta za a yi guiding ɗinka yadda fannin yake. Da security ka karanta da an karantar da kai wannan ɗin. Ina fata an gane ko. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ai musulmi yana zuwa cikin jama'a ya ɗauko information ya yi wata shiga. Ko ba haka ba, informant ya yi shiga ya ɓadda kaza, ya yi shiga menene ya lulluɓe je, ya ka ce assalamu alaikum. Ai piw za ka shiga kawai ana samun information na makiya a kawo. Ai ba za ka yi sallama a ce waye ne me ya kawo ka ba, a'a, ba ɓangaren security ka karanta ba kenan. To saboda haka kowane waje da fage da nashi dokokin, in ka zo ɗin za ka ji su a can. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya yi ma wannan ƙasa tamu Najeriya albarka, shugabanninmu da gwamnoninmu Allah shirya mana su, Allah ya datar da su ga abin da yake alkhairi ne ga al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.